أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tsanani a cikin husuma wannan kenan ne. Hirasun alaihi, masu kwaɗayi a kai, hirasin alaihi, watan li'ilmihim anna wannan kenan, annama li ghairi al, ai sun san ma ai gairul aqil aka sata ma ta'buduna can da Allah ya ce da watan da Allah ya ce ma, ai sun san ma ita gairul aqili aka sata, sun sani ba da mutum ake ba ciki, amma sun ka zo suna jayayya, suna rikici, saboda ai su Larabawa ne, kuma sun san matsayin harshen Larabci. Abinda an ka ce man daban, abinda an ka ce ma wata shi kuma daban yake, sun san da haka nan ne. Na'am, ya ce fala ta tanawalu Isa, ai ba ta kunsuwa Isa can an wata cewa ku da mata abu nuna, ai an san mutum ba a sa shi cikin wannan ne. Lakin ta'assubu, sai dai a ta'assubi yugaddi alal basair, yana lulluɓe basira. Ko malami ba ma su ba, ko malami in ya sa ta'assub, sai ya sa ta'assubanci cikin tahiyar shi ta addini da da'awar shi, to sai ya yi abin da sai an yi mamaki, jiwai malam shi ya faɗi kaza. Ta'assubanci, shi ta'assubanci wanda yake ana yin ta'assubanci ga wani ko ga wasu ko ga wata jama'a ko wata mazhaba ko wata ɗariƙa ko wata ƙungiya. Abinda a ta'assub, duk abinda an ka faɗi ko ba daidai ba ne, kai ka yarda malam da ya faɗi haka, to ko ba daidai ba ne. Ayan fahimta? Yawwa, mutum yana da mana wani ya bugo man waya ya ce, to malam, ga wata fatawa, na tambayi malamai, na tambayi malamai, amma duk abin da ka faɗa mai shi zai aiki da shi. Nace to ni dai zan iya ƙoƙari in faɗa maka abin da ni sani, amma bari cewa duk abin da ni faɗa maka gakkai wannan ne zan ta'assub ne, shi tana yi wa yarda ne. To amma akwai haɗari in ka sa malami gaba ka ce duk abin shi ba ma'asumi ba ne, malami ba fa tsararre ba ne. Ta'assubi ga mutum kenan, ka ce duk abin da malam ya ce. An fahimta? Shi ne ko Malam Abdullahi rahimahullahu ya ce wala yu'a'u alimun fi baɗilin, ba za a bi malami ba in an ka gano ɓanna ce abin da ya faɗi, in an gano. Wal haqqu maqbulun walau min jahilin. Wannan shi ne. Amma in kuskure ne malami yayi wannan, kaga daban. Malam mai Iziya rahimahullahu ya ce wa in raja'ahu raja'ahu tafahuman, idan ɗalibi zai mai kai da malamin shiga daidai, ya lura ko dai su ulbaka ko kuskure ko mantuwa, malamin shi ya mance, to sai mai kai da shi dai ya ƙyale har dai ayi karatu, sai an tashi sai wani ya ce amma nan malam da ya ce kaza da a'a, kamata ya dawo a mai da malam ko a tambayi malam. Amma ƙa'ida ta ahalullahi, in za a mai kai da malami tafahuman, don fahimta, ba ta'annuti ba, ba cin zarafi ba, ba cin mutunci ba. Magabatan mu haka suke. Duba Imamu Darul Hijra, Imamul A'imma, Imamu Malik, Allah ya mishi rahama, kamar da malamai sun ka kawo, ana cikin karatu sai ana magana tsatsefe hannuwa, sai wani ya mishi tambaya, Imamu Darul Hijira, shin tsatsefewa ga hannuwa ɗaya take ko har da ƙawahu? Ya ce ban san wani abu wanda ya tabbata ba na tsatsaye ƙawahu, hannuwa kaɗai ne aka magana. Wani almajiri da can gehe ya taso sai ya kara su irin nasu ladabi, sai zo ga kunnan Imamu, akan Allah taimaki mala, akwai wata riwaya na nan kuma ka ma taɓa karantar da mu ita, an mantar da kai, wadda ta inganta ana tsatsehe yatsun ƙawawu. Da can ya taso ya kara.
Kaga in mu ne, malam, akwai wata riwaya na can wanda da mu haka za mu yi. To ba haka ba. Imamu Maliki sai ya tuna, ya ce a lalle, sai ya ce assalamu alaikum yan uwa, yanzu wane ya tunatar da ni, shi koyon noce kan shi gaba ɗaya bai sake daga kai ba. Wane ya tunatar da ni game da fatawan nan da ni bayar, lalle akwai riwaya ta inganta. Don wasu aikin su abin da ya tabbata, iza sahal hadisu fa huwa mazhabi. Ba wai mazhaba ta saba ma hadisi da gangan ba, ina in sun saba ma hadisi sai da in bai zo gare su ba, ko bai inganta a wurin su ba, ko kuma hadisin mai fassarori ne. A to tun daga Alkur'ani mai girma ana samun fassarori, fassarar wani gashi na yanzu duk Malam Abdullahi yana kawo mana, an ce kaza, an ce kaza wurin fassarar. To ai tana yiwa in kai ka ɗauki fassara guda, ai baka ɓace ba ko? Kai ka ɗauki fassara guda, baka san wanda ta yi inganci ba. Sanin wace fassara ta yi inganci, to sai malami kafaffe mai dudduge kafaffe cikin ilimi, sai ya tashi daga nan sai ya koma ga ummahatu kutubi tafsiri, manya-manyan littattafan tafsiri, ya dibo ga wagga magana da ta ce kaza magana ce ta Qatada, wagga magana magana ce ta Mujahid, wace magana ta hi ƙarhi, menene dangana wannan, shi Qatada daga wa ya ruwaito shi, to haka samo fassara da ta hi ƙarhi, sannan kai ka rinjayar. To wannan shine raja'ahu tafahuman. To ana ta'assubanci da kungi abin nan, wato mazhaba, wagga ma mazhaba, ka ce ni abin da mazhaban Malikiya ta ce ina nan kan shi sama da ƙasa, ko ya yi saba ma hadisi ko me, ba ruwana da hadisi. Ni abin da a cikin wannan risala da Askari da abin nan sauransu, ni shi na amince da shi. Wannan mummunan ta'assubanci ne, ba a yin haka nan ne. Da dai ka ce ilimi na bakin inda ya kai abin da an ka gaya mani cikin risala ko Askari, to ilimin ka inda ya kai kenan. Ai ami bai da mazhaba, mazhaban malamin shi wanda yake takalidi da shi, da ka tsaya na. Amma ka ce ko da nassi ya zo tabbatacce, an samu hadisi tabbatacce, abin da kake a kai ya saba mashi kuma an bincika haka ne, ka ce a'a, kai ba za ka bar wannan, kai sai dai ka yi watsi da hadisi. Ai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tabbata magana ta kare, kada aljahiza ta qawla kullu khadibi. Shehu Usman Dan Fodi ai akwai cikin littafin shi wannan Tauqiful Muslimina ne, inda yaka cewa ka sani hadisin da duk ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ba mazhaban wani ba ne, shi shari'a ne. Ba a ce ma hadisin Annabi mazhaban wani. A'a, ita mazhaba fassara Alqur'ani da hadisi da fahimta na tawili, nan ne aka samu mazhaba. Imamu Maliki ya tayi akan kaza, Imamu Shafi'i ya tayi akan kaza, kowa wa kulluhum bima nawahu awfa, fallahu yujzihi jaza al awfa. Kowane yana da matsayin shi. Su ma cikin gida sai a zo da matsala cikin gida, amma cikin ka ce Malikiya a zo a samu saɓani, kamar matsalar nan wa mallam yajid ma'a wala mutayammiman. Mutum ne lokacin sallah ya kama, inda yake bai da arwalla, ba ruwan alwalla, ba ƙasar taimama, saman icce yake, a sel ne yake ciki, a wannan wuri ne cikin saman jirgin sama yake, irin wagga matsala. Sai an ka zo an ka tambayi Imamu Darul Hijira, Imamu Malik rahimahullah, Allah ga ta malam, wanda ya samu kan shi haka ya za a yi, kuma har lokaci zai zo ya hita? Ya ce sallah ta faɗi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ba ƙasa ba ruwa, ba ƙasa ba ruwa, to ya za a yi? Iyakar fahimtar ma Imamu Maliki na ga Allah, amma sai ya ba da dama ga na tare da shi, kajiya na tare da shi. Kaga fa arba'atul aqwali hakina mazhaba yusalli wa yaqali aksa ma qala Maliku. Shi Ibnul Qasim ya ce Allah ga ta malam, ni fahimta ta gayyaba sallan nan gaba ɗaya, yayi sallan nan amma da baya ranka ga a ce ya bar sallah, amma kuma sallah ba ta yi ba tunda babu ruwa, ba taimama, ba arwalla.
Shi kuma malami guda ya ce, a'a, lalle na goyi bayan imamu cewa ba magana a yi sallah ba taimama ba arwalla, amma ya kali, amma ya ranka sallar nan. Ka zanna kana ji kana gani har rana ta waɗe ba ka yi la'asar ba, ba taimama ba arwalla, to amma da ka samu ruwa sai ka ranka. To sai guda ce a da'i zai yi kuma bai rankawa. Sai sake kawo hujja da abin da Imam Maliki ya kawo hujja cewa ai Allah bai kallafa ma rai sai da abin da ya iyawa, babu ruwa, babu ƙasar taimama, yayi sallah haka nan. Kaga maganganu huɗu: wa man lam yajid ma'an wala mutayammiman fa arba'atul aqwali hakina mazhaba, yusalli wa yaqali, amma aksa ma qala Maliku. Kun ga an samu magana biyu. Wa Ashabu yaqali wal ada, wa Asbagu yaqali wal ada'u li Ashaba. Wa Asbagu da to waɗanga huɗu kararran malamai ne, Abdurrahman ibn al-Qasim da Ashabu da Asbagu almajiran Imamu Maliki ne, ya san su su wane ne. Ko da ba abin da a cikan malami ka san ƙadar kullabi, matsayin ɗalibai, ɗalibin da ya sasan ya sani, to ka tabbatar da ya sani, ka gabatar da shi. Irin yadda Abu Hanifa, Allah ya mishi rahama, kararren malamai sun taru, sai ya leko ya ce, malamai masu neman ilimi da shaihunan da suka zo wurin fatawoyi, yau ina da uzuri ba zan samu zauna ba, amma duk abin da za ku tambaya ta, ku tambayi Abu Yusuf, fa innahu kafa, Abu Yusuf ya isa. Shikenan ya shige gida. Sai Abu Yusuf ya ce, to yan uwana ɗalibai, a kaji su kuma yan uwana ɗalibai, duk da imamuna ya faɗi haka, amma in kun tambaye ni abin da ya ƙarhi na, zan koma wurin shi. Shi kuma bai hau ba, inda mu ne an kai maka ɗaga haka sai ka haye, sai ka sake tahiya, sai ka canza, shi kenan ne. To bai hau ba, ya ce ɗan yan uwana ɗalibai, duk da imamu ya ce haka. To kaga ya san wane ne Abu Yusuf, ya san wane ne Muhammadu ibn Hassan Za'farani, ya san waɗannan kararren malamai da a tare da shi sun yi karatu. To dukkan su haka suke. Ku duba Imamu Ahmadu na Hanbali, manya-manyan almajiran shi da ya san sun kware ga hadisi, irin su Asram, irin su Khallal da ɗansa Abdullahi. Wata matsala in ta zo, ce ku je ku tambayi ɗaya uku ɗin nan ɗaya, a ta a tambaye su. Yakan kira Abdullahi ɗan shi, ya ce, Abdullahi, ni kace game da hadisin nan? Abdullahi ya ce, to ga abin da a fahimta ta. Shi yasa da ya yi Musnad, shi Imamu Ahmad, shi ɗan shi Abdullahi ya zo ya ziyada akan Musnad na Imamu Ahmad. Shi yasa ɗan Fodiyo ya faɗi almajiran shi guda biyu, ya ce to wane ya faɗi su da Malam Abdullahi Allamatu Sudan da yaro matashi, matashin matasa Muhammadu Bello, yana faɗin matsayinsu da rubuce-rubucensu. Wane in ya faɗi abu kaza, ko in kwana da rubuce-rubucen shi da mi, saboda ƙwararre ne ga wannan ɓangare, musamman abin da shafi sha'anin siyasa da fikihun siyasa. Ya faɗi matsayin Abdullahi, Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. To wannan haka yake akan irin wannan. To ba a ta'assub. Akwai ta'assubi ma da ƙungiya, sai ka ce in dai ƙungiya kaza ta ce, a'a, sai in ta faɗi abin da ya daidai. Akwai ta'assubanci da ɗariƙa, ka ce in ɗariƙa kaza ta ce, to kai ba ja ba mi haka. To ɗariƙa ita ce addinin, ba yin ta an kai ba da baya. Ka ce a ba wata magana, tun da ɗariƙa ta ta ce kaza, babu koma baya, babu lima, duk abin da an ka ce haka ne. Haba, ai akwai wani babban malami Misira, kuma ɗan ɗariƙa ne, bai ce a wasu abubuwa a gyara kan ka a yi ta'assubanci, abin da duk an ka ga ba daidai ba, duk da an zauna lahiya.
To haka dai aka yin ta'assub. To duk ba shi da kyau gaba ɗaya, Allah bai yarda da ta'assub ba. Mala ya ce lakin ta'assub yugaddi alal basair, ta'assubanci yana rihe basira. Sai ka ga mutum gashi mai basira, amma sai ya yi ta'assubanci da fatawan wani, ya ƙi fitar da gaskiya al'amari wanda yake, ko ce tun da malami na ya fatawa abin nan ba kyau, kuma ka zo ka fahimci abin nan, a'a, iyaka malamin ka yayi kuskure, Allah ya mashi rahama. An fahimta? Ba ka cewa shi kenan biya. Akwai wanda an ka zauna da shi akan lokutan sallah, irin lokacin da mai hadari yanzu da la'asar ta wuce 4. Kun san yanzu mu in wanga lokaci ya kama, to la haula wala quwwata illa billah, ana cikin hadari. Yanzu a tauƙitin mu nan Gusau da kewayen Gusau da arewa ga Gusau da kudancin Gusau, a halin yanzu wanda ya sallah ƙarfe 4 lokaci bai yi ba. Kuma shar'ance jama'a, shar'ance wani an yi haka nan ne, sun zuba sallar sun sallar su lokacin ma da minti 5 ne, sai sun kai sallah saura minti 5. Sai muka yi musu magana cewa jama'a, sallar nan wa lokaci bai shiga ba. Sai wani ya ce, wane ne ya isa ya ce mana lokaci bai yi ba? Gaskiya nan sai da na yi magana, ni na yi magana, ni ce lalle ni ne ni ce lokaci bai yi ba yanzu da kai sallah, kuma alƙur'anance da sunnance da fikihance muna da hujja kamar kafafin duwatsu, ba ta yi ba, don ba a sallar la'asar bisa ga ittifaki da ijma'i sai in ka ta yi daidai da kai, amma ba da zillu zawa'i. Yau ka auna zillu zawa'i, ka gani, kaga wannan tun da nan ya shiru, amma kuma ya bani shawa wallahi da baya sai tashi ya sake sallah. Wasu sun ce su kan sun jefa ta wallahi. To ba shi ne abin tsoro ba jama'a. A yanzu munan da sai 4 da minti yau ga tauƙicin yau da wajen minti 10 yanzu zai ta yi ƙasa. To yanzu sai ka je mutanen Mafara da Maradun cewa an kai su ga shar'ance sai sun ƙara minti 3 bisa gare mu nan Mafara da Maradun da abin da yake ya zagaye da su. To sai ka je su je su yi sallan ma yanzu 4 ba ta yi ba. To babban mamaki ka je Sokoto, wanda su sai sun ƙara minti 7 zuwa 8 tsakaninmu da Sokoto. To ka je ka isko an yi sallah 4 a Sokoto. Bara ya faru, mun je samina gab da azumi, muna nan muna jiran lokaci yayi wani masallaci, sai muka ga ne dai irin wanga lokaci ne da sai munan ma da minti 8 ne, sai kawai an ka tashi an kai kiran sallah ƙarfe 4. To amma shi ma da muka yi magana da liman, kuma abin mamaki ma suna da takardar da IET ta hitar, saboda shi ilimi bai saba sai dai inda shari'a, in shari'a ta ce shi kenan. Kamar yanzu bana an ci karo da ilimi na hakika da shari'a, an ci karo da shari'a da ilimin masu falaki. Ai masu falaki sun ce ba a ganin wata ran 29, sun faɗi haka. Sun hawa su ma cewa sun kai korarren abu ne. Wasu ɗaya ne masu falakin sun ka ce to sai dai wasu sassa na duniya za a ga wata, amma ƙarami zai fito wa kware da gaske ran 29. Sai bayyana Saudiya an ga wata, ya bayyana wasu ƙasashe an gani, ya bayyana har da Najeriya. Sauran ƙasashe bai bayyana gare su ba, sai suka ce ran Alhamis za a tashi da azumi. To ka ganin saboda nassi, tunda Annabi cewa alaihi salatu wasalam sumu li ru'yatihi, in an ka ga wata ku yi azumi, kuma ku aje azumi li ru'yatihi. Da ranar 28 ga wata kawai magariba na kusa yin sai an ka ga wata, ya za a yi ranar 28? A'a, sai an ka gane shi to kuma shi ne.
A tashi da a tashi.
Eh, yau sai a koma can baya, can an ka yi kuskure, ashe ko da an ka ce 28, ashe 29.
Iyakan magana kenan. Sai a tashi da shi in dai gashi shine an ka gani, saboda zahirin shari'a, sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi fa in gumma ankum, in ko ugubiya ko gumma gariyoyi daban-daban, in an rihe muku watan ba ku gani ba, dan wata asalin shi 29, to ku cika shi adadin shi a bana, sai ku cika 30, shi kenan an gama. Kaga tsuran ilimi to nan ne kenan ne. Don haka yan uwa, watan ta'assub dai ba shi da kyawu. Wa fi sahihi qala alaihi salatu wassalamu: ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadala. Ba sadda mutane za su ɓace bayan shari'a wadda suke a kai sai in an ba su jidali, jayayya da jidali. Sannan ya karanta wannan aya: wa qalu alihatuna khairun am huwa ma darabuhu laka illa jadala. Shi jidali, wani yana iya sanin gaskiya saboda jidali ya kiya. Ya san gaskiya amma don ka a ce ya faɗi. Yau su kuma gabata ba su damu ba. Duba sahabin da ya ba da fatawa a Basra, ya zo wani ya zo ce, ya kai sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, ina aure da matata, wurin saduwa sai ni sha nonon ta. Ce kayya, babu aure, yanzu ta koma uwarka. Ya ce inna lillahi. Allah ga ta malam, ba wata magana. Ya ce ai wa ummahatukum min ar-rida'a. Cikin sai an ka raba aure dan faso ne. Sahabin ga da ya ba da wa fatawa yana zowa Madina, manzo sallallahu alaihi wasallam, kai manya an taro shi ga barka maraba maraba, ce ku tsaya ku kai man kaya gida. Sai ta sama mallam ya isko babban malami cikin sahabbai wanda yi shi ilimi, ya ce na ba da wata fatawa amma da baya ina ɗarɗar na magana wani irin waga magana. Sai ce a fatawakka ba ta yi ba, shan nonon da aka yi arraba a fil maja'a, inda kafin a yaye ka ka sha nononta ko kun ka sha nono guda, to wannan babu aure gare ku abadal abidina. Amma ingantattar fatawa yanzu auren su na nan. Allahu akbar. Sai zo ya ban kwana da iyali, ba ka tsaya ce wallahi ina tsoron na yi fatawa bisa ga kuskure, ku bari in koma, ku bari. Sai ya tashi, ku ba fa daga Madina zuwa Basra ba jirgin sama ba ne balle a ce dan lokaci kaɗan. Ya haura kumi, yana zuwa ya isko mutum tsugunne hayo cikin tagumi yake. Kai zo, kai ne kan nemi fatawa kan kaza? Ce to ba ni ne ba, an ka ce an ba da fatawa da matata ta za haram, yana son ta. Ce to albishirin kamar auren ku na nan, lalle auren ku na nan. Ai da ya tashi ya faɗa ya sheka da gudu, ita tana kauciya, shi ko ya nuhota, kai kai, habba sai kama ta yi ba an gama. Wannan wace a ka'idar fatawa. To ina shaida har ga Allah, malaminmu Liman Isa Shuraihu, Allah ji kanshi, ya taɓa ba da fatawa. Wani mutumin Tsafe ya zo ya tambaye shi, Allah ga ta malam, na yi umra kwanaki, gashi kuma yanzu tahiya ta koma mai da ni ƙasa mai tsarki, shin in sake yin umra? Sai imamu ya ba da fatawa, wata fatawa ta cikin Malikiya, ba umra biyu cikin lokaci guda. Sai ba shi wannan fatawa da warko. A'a, sai da bayan liman ya ce bari ya ƙara zurfafa wagga magana, sai ya ƙara zurfafa, sai ya ga kaiwa ashe fatawar cewa ana maimaita umra ita an mashahuriya, ita an rajiha. Har mun zo za a zauna karatu, za a zauna karatu, sai liman ya ce na ba da wata fatawa kuma lalle bai kamata mutumin ga ya tahi ba. Sai liman ya ce ku jira ni, ya ce ma direba ya tashi su tahi, ba waya hannu ba waya. Sannan ya tuka mota ya je Tsahe isko shi, bai wuce bai sake mashi fatawa. To haka aka yi.
Kai malami, jiya ka ba da fatawa, yau ka zurfafa ilimin ka kaji, to sai a da a walwale wannan fatawa. Sai ka ce to fatawar da ni bayar da lalle lalle ga fatawa wadda ta hita rinjaye. Ita fatawa ana ba da ita da arrajihu, ko abin da arrajihu shine abin da ya rinjaye. Wannan shine. To don haka an ka zargi dai ta'assubanci, wanda wannan hadisi ma ya nuna jidali cikin addini haɗari ne, amma tattaunawa cikin addini don maslaha ta hito, don gaskiya ta bayyana, wannan kuma abu ne mai kyau. Shi yasa ana muƙabala in don Allah za a yi, ana munazara. Mamunul Abbasi har gida ya gina na karawan malamai, masu ilimi kaza da masu ilimi kaza su zo su tattauna, nan take wani ya gane an yi shi. To wannan kenan. To sai ya ce in huwa.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
To abin da zai ƙarfafa fassara ta farko ta yi ƙarfi kenan, ta cewa can niya watan Annabi Isa aka nihi. An fahimta wurin am huwa ɗin nan. Abinda zai nuna cewa Annabi Isa aka nihi, kun ga ai shi Malam Abdullahi duk fassarar da ya fara gabatarwa ta fi ƙarfi, sai ya kawo mai bi mata, in akwai ta uku ya kawo, in akwai ta huɗu. Domin wannan aya sai Allah ya ce in huwa, ai Annabi Isa bai zamo ba, wannan in nafiya ce, illa abdun, face bawa, an'amna alaihi, mun yi mashi ni'ima, mun ba shi manzanci. Kai, wanda duk an ka ba manzanci, duk ni'ima an gama mashi. Allah kare mu, yanzu mun zo cikin lokacin da manzanci bai da kima, saƙonnin manzanni bai da kima, wagga duniya da muke ciki yanzu. Ba to magana Allah ɗin ma da ya aiko su duk su ayi watsi da ita. Doka Allah yanzu ta zama raja'iyya. Yau ana ji ana gani, yau da wani zai yi sata, alƙalin musulunci, a kai ma alƙalin musulunci ya kalli duk ya cika sharuɗa, ya zartar mashi da hukuncin a yanke mashi hannu, ya kafa hujja da aya, to ya ɗaga sama hannun nan bai yankuwa. Amma kai alƙali kana da dama ka hita wurin Allah. In ridda ne ka ce yayi ridda, in yanke hannu ne ka ce ya a yanke mashi hannu, in jiwa ce mazinaci ka ce a je shi, in bulala ne ka ce. Amma shi alƙali ba shi ka yi ba, shi alƙali yanke hukunci ya ka yi. Wa adda haƙƙin ya sa a yi hukunci? Waliyul amri. Wane ne waliyul amri wanda ka sa a yi hukunci? Ma nan niya nan mai mulki, ba malamai ba. Don inda malamai ne su ai ba su da ja da abin da Allah ya ce, in ya tabbata su za su ce a yi. To shugabanni waɗanda an ka ɗora ma, kuma shugabannin nan a maslahar mu nan sarakuna, majalisar sarakuna ita ce za ta ce a yi. Gwamna da 'yan majalisar shi, shi ka zartar da wannan. In ya ce a yanke hannu, shi kenan. Sai dai ana yanke hannu da sai a jira surutai daɗa, sai duniya ta yi wuce an yi hukuncin Allah. Waɗanda za su yi wuce suna iya ware kuɗaɗen jirage su taho Zamfara don su hana a yi hukuncin. Amma kuma mu muna ji muna gani can ƙasarsu mace ta auri biri, abin da ta auri biri, mutum ya yi ma biri wasiya da duk dukiyar shi. Muna ji muna gani su abin da duk sun ka ga dama su yi, mace ta yi ta tsirara, su sun yarda. Amma mu da mun ce za mu bi Allah sai su yauta. Tunda ai akwai hukuncin da aka taɓa yi na bulala, aka zartar ma wata da bulala na zina, amma daga waje fa an ka yauta tururuwa, sai dai inda ta ba su kunya ta ce ni na yarda da hukuncin Allah, kuma an kai mata bulolin nan, kuma shikenan. Kuma shikenan magana ta kare. Kuma Allah ya mata daraja, ta zo ta samu ɗaukaka, ta yi aurenta, ta yi komi, ta bi Allah. Amma ba haka ba, yau da an ce hukuncin Allah, wane mutum? Shikenan shi na Allah. Amma na ɗan adam wanda sun ka ga dama sun ka tsara, Ku duba jama'a, komi girman hukunci mutum guda yana iya mayowa. Da taken ƙasa, da karatun da aka yi ga taken ƙasa, ai shugaban ƙasa ya canza taken ƙasa ko? Shikenan, ba wanda ya hito. Ƙasashen waje sun zo sun ce ba su bai ba. Komi ana iya canzawa in an so, shugaban ƙasa, ofishinsa ko majalisar ƙasa, duk ana iya canza komai. Yau in majalisar ƙasa da shugaban ƙasa sun ka ce tenuwa za a mai da ita shekara biyar biyar, shi kenan an gama. Amma Allah ɗaya ne bai isa ba, shi ka akwai ja in yi hukunci. Dan mi zai ce kaza? Ya ce ga yadda za a yi, annan nafsa bin nafsi, ran da ta kashe wani a kashe ta, sai a ce a'a, ba a yarda ba. Kisasi gaba ɗaya duk an watsar da shi, ba a yarda ba. Shi yasa ɓanna ta ta yawa bisa bayan ƙasa. Sai dai a ba da labarin wani ya yi kisan gilla, kuma sai dai a ba da labarin kotu ta zartar da hukunci. To amma dai zartar da hukuncin wa, kotu ta yi hukunci, to aiwatar da hukuncin wa? Yanzu nan an ka ce a ɗaga hannu wanda ya ji cewa ga wani ya kashe wani, an je kotu, kotu ta tabbatar da laihin, an je hili an kashe shi, ya ɗaga hannu. Za a daɗe ba a samu. Kila in nan Gusau ne, sai ka ce tun lokacin Gusau na local government ko na magana fashi da makami, aka zo hilin ganin hilin jirgi, sannan yana hili aka halbe waɗanda an ka halbe. Yau shekara nawa? To, ni dai ina tambaya, an koma zartar da hukunci? Sai dai lokacin aiwatar da shari'a aka samu an yi ma wasu buloli, an yanke hannu, to bakin nan kuma shi ma da nan ne an gama. Sai dai abin da Allah zai gaba. Amma ba Allah zai yi abin da zai yi, wallahi ko ana so ko ba a so, sai an ga hukuncin na Allah ya tabbata. Kai mai ƙoƙarin faɗa da shari'a musulunci, kai mai son ka ce Allah bai iya ba, to dan zanna jira mu, dan jira Allah abin da zai yi. Wallahi alal akalla dai Mahadi zai bayyana, alal akalla Annabi Isa zai sauka kamar da kona gaba za mu gani. To ban san wanda za a yi baran nan ne. Shikenan. Yace in huwa, Annabi Isa bai zamo ba illa abdun an'amna alaihi. Ko da Allah ya riga ya gaya mana su annabawa ya yi musu ni'ima, min allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina ko waja'alnahu, mun sanya shi bi wujudihi min ghairi abin, an samu Annabi Isa ba da uba ba, masalan, wani misali mai ban mamaki, kalmasal sa'ir, kamar misalin da ka yawo. Allah haka ya so don ya gwadi cewa innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Masalan li bani Isra'ila, ga su ƴaƴan Isra'ila da sauran al'umma. Sai ce walau nasha'u.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
To kuma mai da martani can da kuka cewa don mi ba a aiko mala'iku ba, ko kuma mala'iku su zo su gasganta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, don mi ba a yi haka ba? Sai Allah ya ce walau nasha'u, ai da mun so, la ja'alna minkum mala'ikatan, da madadin ku mun sanya mala'iku, fil ardi yakhlufuna, sai a share ku a zo da mala'iku su maye bisa bayan ƙasa kamar da 'ya'yanku kamar maku. Fassara ta farko kenan, la ja'alna. Fassara ta biyu, aw la ja'alna bi ma'ana walladana, in an koma cikin lugga, walladana min al-insi mala'ika, da sai a haifi su mutane su haihi mala'ikun, kama walladana Isa min gairi abin, kamar da mun ka haifar da Annabi Isa ba da uba ba, ai kowa san haka. To wal kullu, duka dai wancan fassara da wagga, tazlilul lidilala ala kamalil iktidari, yin geza ne, ayi geza a nuna cikar ikon Allah wanda ya so, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi Allah mai iko ne akan komi. Allah ɗaya adda wannan. Ka gaya mana wani mutum wanda huwa ala kulli shay'in qadir. Ka gaya mana duniya a ƙara tunani, wasu wani shugaban ƙasa a duniya wanda huwa ala kulli shay'in qadir. Suna ji sai can yamma ko sai na yamma.
Kila na America ko? To babu wannan mutum, babu wannan basaraki, amma shi Allah mai iko ne aka. Kun ga sai Allah ya saukar musu da musiba, ba yadda za a yi. An ga watannin da suka shuɗe bara, an ga gobarar Los Angeles a America, an ga bala'o'a iri-iri. Kwanaki sun ga mahaukaciyar guguwa wanda ba su taɓa ganin irin ta ba, da kankara da menene da menene. Ba su isa ba su ce a ba mu yarda da wannan ba. Ina shi ikon na Allah yana nan. Abinda ɗaya ɗan adam suka yi dokokin Allah, kuma shi dokokin ga na Allah cewa ya yi mu mu tsare su. Jama'a, inda Allah ne zai tsari dokokin shi, to akwai wanda ka iya canza su? Ai yanzu ba mu canza dare da rana, ya sanya dare da rana ko da yaushe suna yawo tutum san babu fashe, ba a canza. Wani ya ce shikenan ne. Ubangijin har ƙalubale ya yi: Qul ara'aytum in ja'ala alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyama man ilahun ghayru llahi ya'tikum bi diya'in. Ku bani labari, in Ubangiji ya sanya maku dare ko yaushe har ranar alkiyama, wani Allah ne wanda zai zo maku da haske? Allah in ya so ya saukar da ruwa ya saukar, shi ka tsirar da abubuwa, shi adda komai. Ba wanda isa yanzu ya ce rana ta faɗi yanzu a nan wurin mu, sai lokaci ya yi. In Allah ya saka sanyi, ba wanda ya ce sanyin ga kware shi. Ko Fir'aunan ga mai tsageranci, Allah ya jarauce shi da ayoyi guda 9, amma ya an kai sun zo sun zagaye shi. To ka daɗe da kanka, waɗanga fari sun dame mu, ku bari talakawa, muna nan muna dubara, ya ku bayina, za mu kawar da su. Ƙura ta kai bango, dole ƙarƙashin ƙasa ya ayace ku je ku roƙe shi, abin ga ya kai inda ya kai, kan mulki na ya girgizu. Ya aika wakilai ƙarƙashin ƙasa, ku ce ma Annabi Musa in an ka yayi addu'a don sai shi, amma ku ga ku bari talaka su san haka. Ka sa ai wani abu ba a bari ya ku bayi su sani, can ɓoye aka kuncewa wasu abubuwa a yi. Jama'a, ko da yin kwawa arzikin ƙasa, inda hili za a zo a sana a ce yau ƙaramar hukuma za a yi fawa arzikinta, yau jiha talaka ana sanar da ku gobe za a yi fawa arzikin Zamfara, wannan ya gwamna ya kwasa, mataimaki ya kwasa, sifika ya kwasa, kwamishinoni su kwasa. Ina ji ai talaka sai sun leƙa wurin nan. To ai ba wanda ya sani, sai dai can ɓoye ne za a yi. To irin abin da ya faru kenan ne, ya zama cewa ɓoye ce, to ku je ku roƙe shi, ku yi alƙawali ne in ko roƙe shi ya kware za a yi imani. Haka an kai duk ga ayoyin nan, an sa musu jini, an sa musu kwaɗi saboda a kaskantar da su. Haɗin Fir'auna fa bisa kwaɗi ya mulmula, ka sa abu wani kamar gidan sauro ka kare, amma ko da kaka halka duk kwaɗi ne, baka san inda sun ka shigo ba. Wadda fadiya, in ka taka kafa kwaɗi, in za ka ci abinci kwaɗo ne, sai ka yi da gaske ka matsa da abinci, ka ɗan buɗe bakin, da ka ɗan buɗe kwaɗo sul ɗan kwaɗo shi kenan ne. Kai Allah shi a Allah malam. Wai mutumin da ya ce ana rabbukumul a'la, mutumin da ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahtiha. To ga kwaɗo ga jini, an kame da su ruwan su jini. Annabi Musa da Bani Isra'ila su je su ɗebo ruwa, in sun sha ruwa lahiya lau, amma kibdawa mutanen Fir'auna da sun sha jini, sai sun bari ba Isra'ila talaka yana fara sha sun ga ruwa sai a murƙushe shi, da sun anshe suna kara sai ya koma jini. Bi qudratin lahi allazi la ilaha ghairu. Kai malam, wanda zai ja da Allah, kai a bari, wallahi a ja da Allah. Allah shine jalla jalalu. Masu ja da dokokin Allah su bari, masu cewa Allah bai iya ba ka shedun su wallahi, masu cewa a jefar da Alkur'ani a ci gaba da bin tsare-tsaren da ɗan adam ya shata, wallahi ka shedun su, ka shedun su. Kai ba Allah ba jalla jalaluhu, ko kai ka aika doka gidanka sai wani ya canza dokar nan, ina ganin sai fa kun ɗai faɗa. Ka bar doka gidanka, ka aika, ka sai komi, ka ce masu gashi na a dafa mana shinkafa da doya, a yi miya, wannan a yi farfesu, wannan a yi menene. Ka ba da umarni, matanka sun ce to sun jiya, masu aikin an gaya masu. Sai ɗanka wanda kaka so ya zo ce mi baba ya ce a yi, Sai suka ce ya ce ya ce kaza ce, duk ku bari a yi mashi kunun tsamiya da dambu. Ai za ku shirya da ɗan nan ko? Abin in sun ka zo kai magana, wa ya ce maku? Ba na ce maku kaza ba? Suka ce eh, ka ce mana, amma ɗanka ne ya ce ba haka nan za a yi ba. Ina ji ana shiryawa. To Ubangiji ya saukar da littafi, ya ce ko masu mulki musulmi, ku zartar da hukuncin Allah, a yi kisasi, a yi ramuwa, a kashe wanda ya kashe wani in ya tabbata ya kashe, ba a yahe ba, a dace hannun wanda ya sata in ya tabbata ya cika sharuɗa, a yi wanda ya cire idanu wani a cire nashi, wanda ya cire kunnuwan wani a cire nashi. Ubangiji duk ya rattaba haka cikin Alkur'ani shi mai girma. Sai wasu sun ka ce a'a, ba za a yi haka ba, kunnan wani ka cire, to je gidan yari shekara 3, ko a tsare shi ma shari'a ta lalace, in an yi beli ya ci gaba da yawo, wangana da kasancen kunne. Allah kuma ya ce a yi kisasi. Anya akwai magana shiryawa da Allah nan? Ba a yi ma Allah hito na hito ba. To ka shaidin mu da mu haɗu da Allah muna yi ma Allah hito na hito, yan uwa, ka shaidin mu da haɗuwa da Allah. Don haka wajibi ne musulmi ya san Alƙur'ani shine tsari na Allah. Shari'a Alƙur'ani mai girma ita ce za ta shafe shari'a kowa. Kowace majalisa ce ta yi shari'a, in ta saba ma shari'a Allah, shafaffa ce. Ba shi Alƙur'anin za a tai kotun koli ko menene a ce wai idan Alƙur'ani ko shari'ar musulunci ta ci karo da dokar ƙasa ta constitution, wai sai dai Alƙur'ani ya faɗi. Kuma wai lauyan musulmi ma yana fatan haka. Lauyan musulmi don ya samu kuɗi shi ma zai jagoranci, wai a je a kada shari'ar musulunci a ce wanda wace waye ce. Idan an ka je ci an ka ce ma alƙalin da ya yanke hannu ko mai dan me kun kai, baka isa ka ce don Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, sai a ce to ai ya ci karo da kundin mulki. A kundi ba 'yan adam na shi ba, a canza kundin mana. Mu shari'ar musulunci muka so, mu tsarin Allah shi mun ka yarda da shi, to a canza mana. Akwai matsaloli na duniya waɗanda ɗan adam za su iya tsara ma kansu wanda babu nassi, ba shari'a ba ne, maslaha ce. Wannan masalihul mursala aka ce masu. Musulunci bai kyamar wani abu wanda duk za a yi tsare-tsare, amma dai inda ga Allah wanda ya ce, ga wanda wani ya ce, to a aje magana wani ɗin nan, a bi magana Allah. Allah ka shaida wannan shine aqida ta, kuma haka nika so in haɗu da kai bisa ga wannan aƙida. Wallahi tallahi ban yarda da dokar wani na iya shaye dokar Allah ba. Iyakan magana kenan. Ban sani ba ku. Walau ja'alna minkum mala'ikatan, da mun sanya mala'iku daga cikin ku da kun ce a sa mala'iku fil ardi yakhlufuna, su zo su maye maku, shine ko waja'alnahu masalan li bani isra'ila. Walau nasha'u, da mun so, la ja'alna minkum mala'ikatan fil ardi, to da mun sanya mala'iku. Ita wagga ja'alna ko dai wadda take ko kuma walladana, da mun sa kun haihi mala'iku. In kun haihi mala'iku sai su zo su maye a bisa bayan ƙasa. To lokaci yayi ko? To abin da na faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, ka ba da lada, ka amfanar da mu. Abinda ni kurakurai, Allah ka yahe mani, Allah ka karɓi mana bisa ga daidai, ka karɓar mana azumin mu da ibadodin mu. Assalamu alaikum.
Ce kuma daga bisani ta haihu da shi, shin ya matsayin waɗannan 'ya'yan? Kuma yanzu haka abin yana damunta.
To Allah ya tsare. Abu na farko, babu wannan aure, shi babu shi, dan ba a ɗaura aure da ciki. Ko da mazhaba Abu Hanifa, Allah ya da shi, shi ne ya ce idan an ɗaura aure da ciki, auren ya yi, amma ku saurara, ya ce auren ya yi, amma fa shi wanga mijin na biyu ba zai kusance ta ba da sadda ya san da ciki an ka ɗaura auren, za a aje ta can gehe sai ran da ta haihu ta samu tsarki sannan su ci gaba da aure. Tana ɗaukowa wa fatawa. To don haka babu auren, faso aka yi. Amma shi wancan mijin bai da laihi, ita matar duk ita adda laihi. Nan ne malamai sun ka ce akwai inda za a yi kwanciya aure, shi miji sunna ya yi, lada Allah ka bashi, ita kuma mace zina ta ka yi, tsine mata aka yi. To irin wangana ciki, kamar inda ta san bata cika idda ba sai ta yi aure. An fahimci wannan ne? Ta san wannan wanda za ta aura muharaminta ne, Sai kuma ta aure shi, to shi bai sani ba. Ta san sun sha nono guda, shi bai sani ba. Akwai inda kuma shi miji ya auya shi ka zina, mata aure ta kai, kamar wanda ya je ya auri wadda take jikan yayyashi, ko wanga shekara an yi wannan aure, jikan yayyashi wadda suke uba guda. Bisa ga ijma'in dukkan malaman duniya, duk al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka auri jikan yayyakka wadda kuke uwa guda ko uwa guda uba guda, ko uwa ɗaya kun ka haɗa ko uba ɗaya kun ka haɗa, to jikan yakka ce. Jikan wanka ko kananka ko yakka ko jika na nawa ne, muharamanka ne, ba aure tsakaninku. To kai ka sani, ita bata sani ba, to nan zina ne akai. Bisa ga wannan aure dai dole a buɗe shi. Wannan ciki sai a koma, idan idda ce ta kai can na wani wanda namijinta ne na farko, to sai a sake maki jawo mijin farko a kalgama mishi cikin shi na farko. In kuma a'a, budurwa ce ba ta yi aure ba, to ya tabbata cikin na zina ne. Yanzu laihinta na biyu, ta kai ɗan wani gidan wani, kaba'ira ne, babban zunubi ne. Ta kai ɗan wani gidan wani. Nan ne aka ce wallahi wallahi mata aure su ji tsoron Allah. Mace aure ta je ta kwanta ta yi zina, maiwa ta ɗauko ciki ta kawo shi gidan mijinta, kai, wannan cin amana, iyakar cin amana kenan. Wai don a ce ke mace mijin naki zina, don akwai wata wadda ta ce wai dalilin da ta shiga zina, ta ga mijinta, ta ga wayoyi ne zina ya kai, ita ma sai ta shiga. An ce ina da gami shi, ki bar shi da Allah, sai dai tsoron da zaki jawo miki cuta, ba abin da ya shafi auren ku. Amma macen aure da Ubangiji ya ce subhanahu wa ta'ala ba a gatta taitai ba a da wani can, gudun kada mara lahiyar zuciya ya gama shiga, fa ya dama allazi fi qalbihi maradu, ko ta je ta yi kyalkyatar dariya ga wasu maza can, to balle ta bari wani namiji ya riƙa jikinta, to balle ta bari namiji ya kwanciya da ita ga mijinta ko bai nan. Kuma ba hujja ba ne don mijinki ya tsere bai nan, ki kai shi kotu mana in ke gaji da zama. In mace na tsoron zina, mijinta ba shi nan, ya an ka ce ta kai shi ga alƙali a kirawo, ko dai an biɗe shi bai dawo ba, an raba auren. Amma ba hujja ba ne ki ce to ai sha'awa ta kama ki ta je ta yi zina, balle wadda a'a kuɗi ta kaso, wata dillali ya shari ta kai ta cewa to ga inda za a samu kuɗi. Dan wata haka ta yi ma wata mata, wallahi, ce ke kina cewa kuɗi kika so, ga inda aka samun kuɗi, amma ke kun tsaya kun kume cikin ɗaki, in kina so in kai ki. Wallahi ta ɗauke ta ta kai ta a wata loja, ta haɗa ta da wani. Kuma abin bakin ciki da baya ita ka bakin ciki tana waɗi, kuma tana tambaya ta to ya za ta yi da mijinta. Kullum tana in ta dibi mijin kallon cin amanan nan da ta yi ma mijin. Ta faɗa mashi, a'a kake faɗa mashi yanzu ka ai ba magana ke faɗa mashi, an riga an yi ɓanna. Abinda dai shari'a ta ce, in mace ta je ta yi wannan ta'asa, to gatta yadda mijinta ya kwanciya da ita sai in ta yi istibra'i. Kai jama'a, mal wallahi mu masu fatawa muna haɗuwa da bala'i. Wata rana ka rasa inda zaka je wa kanka. Wallahi al'azim, wata ta isko ni makaranta, ofis ɗina na Kulliyatu Zahara, ta ce malam, shedan ya ja ni na yi ɓanna, kuma ni yanzu ban san inda zan je wa kaina ba. Jiya ta kwana kuka. Wace ɓanna ta yi? Mijinta yana da wasu mata wani wuri, gidaje a gare shi daban-daban. To ta kira wani makwabci ta yi zina da shi. To kuma ga sanda ta faɗa mana wagga magana, ta ce kuma yau mijinta zai dawo wurinta, kuma ta ji an ce sai ta yi istibra'i. Malam, ni an mahita? Kaga nan dole mahita zaka bi mata. To lalle mahita malam ma dole ga ki yadda kuma ya kwanciya da ke. Sai dai kamar da malamai suka ce, ko dai ki nemi izinin shi wata tahiya, ko ki yi ta'alluli da rashin lahiya har sai ke istibra'i, ke tsarki guda. To irin waɗannan abubuwa kenan da ke faruwa. Don haka a nan ke laihi ke shigar da wani ɗa wurin shi. To amma daga wannan ɗa na biyu da an ka samu, shi ɗa ne Ɗan shi ne, saboda shi bai sani ba. Ai an gane, ɗa na biyu ɗan shi ne, tunda ba a je an buɗe auren ba. Amma daga ran da ki gano haka nan, to wajibi ne aure ya kare ran nan. Allah tsare mu.
Amin. Allah gafarta malam, ta ce hankalinta yanzu bai kwanta ba, akwai wata mahita koko?
To mahita shi ne yanzu na ɗaya da koma, wato tun da har ta gano ta yi layi, tuba ga Allah. Sannan inda matsalar take, inda babu wannan ɗan, yanzu wannan ɗan in tabbari ya gadi uba ne, ranar alkiyama ita za a tsaya a tona mata asiri gaban jama'a. Kuma gashi ba a son in kai laihi ka zo ka fallasa kanka, sai in ta kama ba makawa. Amma kuma yanzu kuma auren fa sai an buɗe shi kuma yanzu kaga dole dai a zo a yi magana da ɗa, kai ga kuskure ya faru, don an yi haka gaban mu. Kuma wallahi da yana son matar shi, sun dawo sun yi aure da ta yi, yana son ta, don ta faɗa mishi hili, ta ce to akwai mi ke damuwarki, mene ne kika so in sayo maki? Ta ce akwai damuwa kuma ba zan iya faɗa maka ba, mu je wajen malam wane a je a zauna. Ba a san abin da za ta faɗi ba. Sannan sai ta faɗi, to ga laihin da na yi maka, wallahi kahin in aure ka na tabbatar da cikin nan yana da wata 3. Cikin ba nashi ba ne, ko da an haihe shi kamar da wata 6 ana ganin cewa an haihe shi ne bai ci abin nan ba. To ta ce ba naka ba ne. Shi a tashi hankali. Kuma mutumin ga wanda ya cikin nan, ko bayan na aure ka kuma bai banni ba. To gyara suka biɗa. Kai mai fatawa, in baka saba fatawa ba, in an faɗa maka wata ƙazamta da wani abin nan, sai ka ji baka san inda zaka je ba kanka ba. An fahimta? To amma kuma haka yake, kuma dole ka faɗa musu yadda Allah ya ce. Kuma an ka faɗa mishi wanda Allah ya ce din, yayi kuka. Ta ce ke ce amana ta wacce? Ta ce to ai shi ne. To ƙarshe dai aka nemi gyarawa, su je a buɗe aure. Kuma da baya ce yana son ta, suka ce to su ɗaura aure. Wancan dai ɗa yanzu an san ga matsayin shi. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu.
Amin. Da fatan jama'a masu saƙon za a yi haƙuri, duba da cewa wannan tambaya mai muhimmanci ce zuwa dukkanin al'umma. Allah saka malamai da alkhairi.
To amin.
Duba da lokaci ya shigo, malam, sai a taimaka a yi muna addu'a.
To Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghisu, nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allah ka karɓa mana azumin mu da ibadodin mu, ka biya mana bukatocin mu da yan uwanka waɗanda suka nemi mu yi masu addu'o'i, da bayinka waɗanda suka nemi mu yi masu addu'o'i. Allah, muna yi masu addu'o'i da kanmu. Allah ka biya mana bukatocin mu na duniya da lahira. Tsanance tsanancen da muke ciki, Allah ka kawo mana sauƙi. Waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ka ba su mafita. Yan gudun hijira, Allah ka zama tare da su. Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka shiryar da mu, ka shirya mana da zuriyar mu. Ko wata ɓoye Allah ta hannun Injiniya Rabi'u Moriki, wadda ta nemi addu'a, ta gabatar da sadaka, ta nemi addu'a, Allah ka biya mata bukatocinta na duniya da lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil
Amin. Ya
الحمد لله رب العالمين.